Yayin da mazauna garin Damasak a jihar Borno suke ƙoƙarin komawa rayuwarsu ta yau da kullum bayan da suka dawo daga sansanonin gudun hijira, sun buƙaci gwamnati ta ba su tallafi don sake tsayawa da ƙafafunsu da samun rayuwa mai inganci. Sun buƙaci haka ne a yayin da gwamnan jihar Ba Umara Zulum da kwamishinoninsa suka kai ziyarar aiki garin. Ga Husaina Muhammad da ƙarin bayani.
Garin Damasak ɗaya ne daga cikin ƙananan hukumomin jihar Bornon Najeriya, wanda mazauna garin na daga cikin jerin mutanen da suka yi gudun hijira suka bar garin sanadiyar hare-hare na 'yan ƙungiyar Boko Haram don neman tsirar da rayuwarsu. Wanda a yanzu mazauna garin sun koma garinsu suna kuma ci gaba da gudanar da harkokin rayuwarsu ta yau da kullum, ganin yadda harin da 'yan ƙungiyar Boko Haram suke kaiwa garin ya yi sauƙi. Sai dai kuma shekara ɗaya bayan komawa garinsu, mazauna garin sun yi ƙorafi akan irin halin da suke fuskanta a garin.
Matsalolinmu daman damuwanmu irin hayaniyan 'yan Boko Haram ne, yanzu kuma ya lafa, alhamdulillah, mun gode wa Allah.
Eh, mu 'yan Damasak dai muna bukatan kayan abinci da kuma makarantu.
Mun gode mai girma gwamna da irin tallafin da ya yi mana, kuma abin da muke nema, muna da marayu da yawa, muna son makarantar marayu, marayu mu su ci gaba kamar saura wanda suke da uwa da uba, haka muna so su ma su samu su yi walwala, su samu karatu. Muna so a buɗe mana kasuwa, mazajen mu su samu abin yi da sana'a, su samu shiga da fita.
Dan muna cikin fatara, babu noma, kuma gashi noman da muka yi ambaliyan ruwa ya cinye gonaki, kuma gashi jejuna akwai Boko Haram, yawancin mutane ba su fita sun yi noma ba. Shine abin da yake damun mu yanzu. Nan mun samu dan sauƙi kadan yanzu. Alal misali ya kai kamar misali shekara ɗaya da suka kawo mana hari, suka kawo hari a jere a cikin sati da suka zo su uku, sojojin mu suka kakkafe su, Allah ya sa ba su sake komawa ba. Har yau kamar shekara ɗaya mun samu lafiya a cikin garin nan, ba mu san wani harka ba sai noma, kuma gashi kasuwan garin ma a rufe.
Yanzu ba mu da masala, dama Boko Haram ne, sai dai fannin noma gonaki duk ruwa ya cinye. Sojojin mu sun yi kwarin gwiwa, sun fi ƙarfin su, an yake su, an kore su, an kashe su, amma ba sake zuwa ba yau shekara da wani abu.
Gwamnan jihar Borno Najeriya Farfesa Babagana Umara Zulum ya ziyarci garin don ganin irin halin da mutanen suke ciki domin a bullo da hanyar taimaka musu.
Musamman mun zo garin ne mu duba yanayin zaman su, mu tabbatar cewa suna da abinci, asibiti da makaranta. Bayan nan mun zo da kwamishinoni ne su guda 22 duka da advisors, mu yi wani abin da ana ce a turanci retreat a wannan garin, mu tabbatar cewa akwai lafiya nan garin. Su ma mutane ne suna nan, don saboda ta dole ne gwamnati ya zo kusa da su, a ganmu muna cikin su, shine dalilin da ya sa muka zo.
Gwamnan ya yi alkawarin taimaka musu don su yi noman rani a garin, ya kuma raba musu wani kati da zai ba su damar samun abinci. Husaina Muhammad, taskar VOA daga garin Damasak a jihar Borno, Najeriya.